Ba wani irin ci gaba ne Ali Nuhu yayi? Shin ci gaba ne wanda addini ya da shi? Ci gaban mai shiga rijiya ne. Ci gaban da ya na zama shugaban fina-finai na Najeriya a addinin Musulunci ba shi da bambanci da wanda ya samu ci gaba a gidan giya. Da shi yaro ne mai zuba giya a kofi, ana nan ya zama manajan gidan giya. Kaga wannan ci gaban mai shiga rijiya ne. To haka wanda ya zama shugaba na fina-finai a Najeriya ya yi ci gaban mai shiga rijiya. Da yana ɗan fim da ake sa shi a fim, zunubinsa iya nan ya tsaya. To yanzu zunubin ya yi gawartar da yanzu duk wani fim da za a Najeriya shine jagoransa. Duk wata baɗala da za a Nollywood, a tallata Kiristanci a Nollywood, to fa Ali Nuhu shine shugaban Nollywood. Bangaren da yake shugabanta a Najeriya an tallata Kiristanci da wannan ɓangare, kuma shine jagora. Bai zai je ce da Allah. Idan an yi wani abu na zina, wato aka nuna wani ƙato ya rungumi wata ƙatuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah wanda Allah ya halicce shi daga uwa da uba. Mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wata 9 sannan ta haife shi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan adam sun reni manzon Allah tsakanin mahaifiyarsa da kakansa da aminsa. Ya taso sallallahu alaihi wasallama ya buƙatu zuwa ga wasu mataimaka waɗanda za su haɗu su taimaka masa wajen gudanar da rayuwarsa ta duniya da waɗanda za su taimaka masa wajen gudanar da addininsa. Ya samu taimakon Nana Khadija radiyallahu anha domin ta taimake shi da dukiyarta radiyallahu anha. Ya samu taimakon Abu Talib domin ya bashi kariya daga farmakin mushrikai waɗanda suka so su cutar da shi a lokacin da ya fara da'awar musulunci. Haka zalika ya samu taimakon Sayyidina Abubakar As-Siddiq da dukiyarsa. Manzo Allah yana cewa, yake cewa babu wani wanda dukiyarsa ta amfani ne irin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Yake cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar As-Siddiq, ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar As-Siddiq. Dukiyar wani mutum bata taba amfana ta ba, bata taba taimako na ba irin yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfana da ni. Daga nan gurin Allah ya taimaki manzon Allah, ya sauwaƙe masa Hamza ya zama taimako ga Annabi da kariya ga Sallallahu alaihi wasallam daga farmakin maƙiya. Ya sake taimakonsa da Sayyidina Umar ibn Khattab, ga kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib bayan ya taso, wanda da can mata yaro ne a hannun manzon Allah ya girma, daga baya ya girma ya shiga cikin manyan mataimaka sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne fa ake kiran waɗanda suka yi hijira suka bi manzon. Duk da irin taimakon da manzon Allah ya samu na waɗannan sahabbai, sai dai bisa kaddarawa Allah subhanahu wataala ya jarrabi Annabi, mushrikai suna neman sa ruwa a jallo, suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya yi hijira bayan ya sa Sayyidina Ali bin Abi Talib akan gadansa ya kwanta, su kuma sun kewaye gidan Annabi. Annabi ya sa da ya fita, inda yi addu'a Allah ya dora masa bacci, ya zuzuba masa ƙasa akan fuskar su. Annabi ya fice hijira ya tafi Madina. Duk da ya tafi ba su tsira ba, ba su huce ba, sun bi shi, Allah bai ba su nasara ba. Daga nan gurin suka shelanta nemo Annabi sallallahu alaihi wasallam a mace ko a raye. Wannan shine abin da suka ce, duk wanda ya kawo Annabi za a bashi lada mai tsoka a mace ne ko a raye. Amma dai Allah bai ba su nasara abin da suke nema ba. Bayan ya je Madina, mutanen manzon Allah suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karfafe shi. Daga nan aka kira su da suna Ansaru, mataimaka, ma'ana mataimaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Da aka da'awar manzon Allah ta yi ƙarfi har ainihin muka samu a yau muke da'awar cewa mu musulmai ne. To duk da irin wannan taimako da Allah subhanahu wataala ya wa manzon Allah da irin waɗannan nasarori da Allah ya bashi, Allah ya bisa hikimarsa bai kaddara cewa wannan duniyar da arzikinta da jin daɗinta da walwalarta za ta kasance a hannun wani saboda ya bi shi ba. Allah ya kaddara cewa kullum numiddu min haula'i haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Da waɗancan da waɗannan duka muna ba su daga kyautar Ubangijinka, kyautar Ubangijinka ba a bar hanawa bace. Da haka in Allah ya so sai ba kafiri dukiya mai yawa ya ba musulmi kaɗan. Bal ma su Abu Jahal, su Abu Lahab sun fi manzon Allah da sahabbansa wadata, kamar yadda za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sun fi su kuɗi kamar yadda za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. To haka Allah ya tsara rayuwar, kuma ya kaddara cewa kafirai za su fi muminai samun duniya. Manzo Allah yana cewa a hadisi, a duniya sujinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mu'mini ce kuma aljanna kafiri ce. Har ma lokacin da kafirai suke ganin duniyar nan su suke da ita, har wasu sahabbai suke ganin cewa ya za a yi kafirai, su kafirai ne ma an ba su duniya, mu kuma musulmai ne. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, ba dan kada mutane su zama al'umma guda ɗaya ba, ma'ana duka su zama kafirai. Allah ya ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda, da mun saka waɗanda suka kafircewa Allah mai rahama gidajen su ya zama suna da rufi na azurfa, wa ma'arij alaiha yadharun, da matattakalu da suke hawa kansu, wa li buyutihim abwaban wa suran alaiha yattaki'un, da mun saka gidajen su kofofi da gadaje na zinare da azurfa da ƙarau kala kala waɗanda suke kishin gidawa akai. Allah ce wa zukhrufa, da zinare, Wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya, duka wannan jin daɗin duniya ne. Wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin, kuma lahira a wajen Ubangijinka ta masu tsoron Allah ce. Sai aka tabbatar masa da cewa kada su ruɗu da abin da suka ga an ba kafirai, jarrabawa ce ta lalace Allah ya musu. Ba dan ma kada mutane duka su zama kafirai ba, to ai da ya bawa kafirai duniya gaba ɗaya, mumini ya zama bai samu komai ba. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce da wannan duniyar ta kai fiffiken sauro daraja, to da kafiri bai sha ko makwarwar ruwa ɗaya ba. To da ke bata daraja, sai Allah ya ba da ita ga mumini, kafiri ya ba da ita ga mumini, amma ya fi bawa kafiran ita. Abin da zai ƙarfafa maka, Allah subhanahu wataala yana cewa afa ma wa'adnahu wa'adan hasanan, shin wanda muka yi masa alƙawari mai kyau, fa huwa laqihi, kuma zai haɗu da wani alƙawarin, ma'ana saboda ya bauta mana muka masa alƙawarin aljanna, kuma zai haɗu da aljanna, zai shige ta. Kamar mata'anahu mata alhayatid duniya, zai zama kamar wanda muka jiyar da shi rayuwar duniya kadai. Thumma huwa yawmal qiyamati min al-muhdarin, sannan shi ɗin alƙiyama na ce wanda za a halarta a wutar jahannama. Duk waɗannan ayoyi suna nuna maka Allah yana sakin duniya ne ga kafirai saboda raban su na duniya suke ci, na lahira suke ci a duniya. Amma muminai ana takaita musu duniya don haka ya zama jarrabawa da kankarar zunubi da ƙara ɗaukaka daraja, abin su jin daɗin su yana lahira. Sai sa tabbata a cikin Sahihul Bukhari a hadithin ƙauracewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa matansa, har ake yada jita-jitar cewa ko ya sake su ne. Sai na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin da ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya tabbatar da menene hakikar abin da ya faru, ya je ya tarar manzon Allah na bacci akan tabarmar kaba. Fulo na wannan fulan manzon Allah lokacin fata ce aka fulo ne da aka yi da fata, aka je mai fata, aka cucusa abubuwa ya zama fulansa sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da Sina Umar ya ga manya-manyan kafiran duniya, Farisawa da Rumawa, suna cikin manya-manyan kushin-kushin da manyan kujeru da kafet mai taushi da duniya ga ta nan birjik suna cikinta, ga koyangi na musu hidima, amma a ce manzon Allah yana kwanciya akan tabarmar kaba, har tana masa, ya duba kumatun manzon Allah ya ga ta fito akan kumatunsa. Yake cewa thumma ra'a, sai na Umar yake cewa fa wallahi ma ra'aytu shay'an yaruddu al-basar, ko kuma farafa'atu basari fi baitihi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na daga kaina a cikin gidan manzon Allah. Yace fa wallahi ma ra'aytu shay'an yaruddu al-basara ghaira ahabatin thalatha. Yace wallahi ban ga wani abu da ido zai gani ba, babu wani abu da ido zai gani sama da fatu guda uku waɗanda ba a je mai ba a cikin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai abin ya taba zuciyata. Fa qultu du'u Allah an yuwassi'a ala ummatik. Sai nace ka roƙi Allah ya yalwata al'ummarka ya Rasulullah. Yace fa innal Farisa war rum wasa'a alaihim wa dunya wa hum la ya'buduna Allah. Domin ai ga Farisa da Ruma nan Allah ya yalwata musu duniya, ya ba su yalwar duniya, alhalin su ba sa bautar Allah. Da manzon Allah ya ji haka, wa kana muttaki'an fajalasa, da a kishinge ɗaya yake sai tashi zaune. Fa qala, ya ce da Sina Umar, awa fi shakkin anta ya ibn al-Khattab, shin kana kokanto ne ya kai dan Khattab? Manzo Allah ya ce masa ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fil hayatid dunya. Wa'incan mutanen da kake faɗa, raban su ne na lahira aka ba su a duniya, raban su ne na lahira aka gaggauto musu da shi a duniya. To tun daga nan za mu gane jahilci a fili da waɗanda suke cewa wai Ali Nuhu dan fina-finan Hausa ya nemi taimakon manzon Allah ya zama shugaban fina-finai, amma Dr. Idris ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah, gashi nan ya zama wancan. Kaga a nan a jahilcin su kamar suna cewa ne Allah ya kasa taimakon annabi Dr. Idris din da Dr. Idris ya dogara da shi, shi kuma Ali Nuhu ya dogara da manzon Allah, Allah Annabi ya taimaka masa. Kaga a nan sun daidaita Allah da manzansa a cikin haƙƙin bauta, sannan kuma suka fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah, kuma suka tabbatar da Allah gajiyawa. Sun sani ko ba su sani ba, wannan shine haƙiƙanin lazimin maganar su. Shi yasa muke gaya mutane cewa hatta sauran malaman addini da irin waɗannan masail da suke ɗaukar su da sauƙi, su sani cewa shirka ta shiga cikin al'ummar su. Shirka ta shiga cikin al'ummar su abin takaici, kuma wannan shirka ɗin ta samu gindin zama a cikin su ne da taimakon wasu daga cikin masu da'awar addini. A cikin satin da ya gabata akwai wani saurayi da zai zauna yake cewa ya Rasulallah, ya kira manzon Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Nace ka kira Allah, nace Annabi yana da matsayi a wajen Allah, yana da daraja, amma Allah zaka kira. Nace ba ka gani Kirista in zai zauna yana cewa Jesus? Nace ba ka gani yana kiran wani Allah kuma na kallon sa a arni da bai kira Allah ba? Dan me zaka kira manzon Allah? Yana buɗe baki sai ce shi fa zai kira Annabi ne, ba zai kira kowa ba sai Annabi. In ya so ya shiga wutar jahannama din dai akan Annabi. Duba irin wannan jahilci, ku duba irin wannan hauka da rashin kan gado. Sai na ce da shi to tunda haka ne, shin ka yarda cewa zaka iya cewa Annabi Muhammadu dan Allah ne? Zaka iya gaya masa ka cewa Annabi Muhammadu dan Allah ne? Nace domin duk kusancin da zaka ba manzon Allah ai bai kaka ce dan Allah ba ne. Zaka iya cewa dan Allah ne? Ko zaka iya sallar da kake maimakon kaiwa Allah ya zama Annabi Muhammadu kake wa? Yace ai ba a sa shi ba wannan. Nace to wancan wa ya saka? Da haka ya kamata mutane su zama masu hankali.
Ƙarshe dai ya fahimce ni, ya kuma karɓi gaskiya, ya karɓi gaskiya, ya tabbatar da wancan abin da ya shirka ne. Da haka mutane su gane, ko malaman addini su tashi haƙar su karantar da mutane tauhidi. Wannan tauhidin da ka je wa Allah mushriki fa, wanda ka je wa Allah mazinaci, mashayi, duk wani zunubi ka je wa Allah da shi, domin ƙarshe dai zaka fito daga wuta. Amma idan ka je wa Allah da shirka ka shiga wuta, wallahi har abada ba ka fito ba. To shirkar dai ga ta nan tana ta sadada a cikin mu, Allah ya kyauta. Da haka waɗanda suke wannan magana cewa wai Ali Nuhu ya nemi taimakon Annabi da haka ya zama abin da ya zama, Dr. Idris ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah, shi kuma gashi ya ki samu. Suna zagin Allah ne ta inda ba sa zato, suna fifita Annabi ne akan Allah. Da haka su kiyaye Allah subhanahu wataala. Sannan ta magana da za mu lazamta musu a yanzu a nan shi, shin ba Ali Nuhun ba, shi kansa Bola Ahmed Tinubu da ya zama shugaban ƙasa da ƙasa ta shiga yanayin da take ciki a mulkin sa a yanzu, wanda shi wa Ali Nuhu wancan appointment, shin shi ma neman taimakon Allah ya ce baya so, na Annabi Muhammadu yake so, ko a'a neman taimakon Allah ya sai ku ba mu amsa. Tambaya ta gaba shine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kaddara ya faɗi waccan magana, sai na Umar ya zo ya gan shi a wannan yanayin, ya ce sarkin Farisa da sarkin Rum suna cikin manya-manyan gine-gine da kayan alatu da kayayyakin more rayuwa manya, kai kuma kana kwanciya kan tabarmar kaba, hatta ma launi a fuska. Ka roƙi Allah ya yalwata al'ummarka. Shin sarkin Farisa shi ma neman taimakon wani yayi ya samu wanda ba Allah ba? Shi kuma Annabi Allah da ya riƙe ne Allah ya ke taimaka masa? Ya kamata ku kiyaye kanku, ku kiyaye Allah subhanahu wataala. Da haka wannan awon da kuke yi rashin hankali ne, kuma irin wannan furucin zai iya cire mai furucin ne daga musulunci, ya sani ko bai sani ba, kamar yadda na faɗa. Sannan uwa uba, ya kamata mu duba ma wani irin ci gaba ne Ali Nuhu. Shin ci gaba ne wanda addini ya da shi? Ci gaba mai shiga rijiya ne. Ci gaban da ya na zama shugaban fina-finai na Najeriya a addinin musulunci ba shi da bambanci da wanda ya samu ci gaba a gidan giya. Da shi yaro ne mai zuba giya a kofi, ana nan ya zama manajan gidan giya. Kaga wannan ci gaban mai shiga rijiya ne. To haka wanda ya zama shugaba na fina-finai a Najeriya ya yi ci gaban mai shiga rijiya. Da yana ɗan fim da ake sa shi a fim, zunubinsa iya nan ya tsaya. To yanzu zunubin ya yi gawartar da yanzu duk wani fim da za a Najeriya shine jagoransa. Duk wata baɗala da za a Nollywood, a tallata Kiristanci a Nollywood, to fa Ali Nuhu shine shugaban Nollywood. Bangaren da yake shugabanta a Najeriya an tallata Kiristanci da wannan ɓangare, kuma shine jagora, bai zai je ce da Allah. Idan an yi wani abu na zina, wato aka nuna wani ƙato ya rungumi wata ƙatuwa, ko wani ƙato ya danne wata ƙatuwa, ko kuma aka nuna wata budurwa ƙatuwa tana wata budurwa kiss, aka nuna tsaraici, aka nuna shan giya, wata ɓarna da za a nuna, Ali Nuhu shine shugaban wannan fina-finai. Idan ya je ce da Allah ne. Shin wannan ci gaba ne ko ci baya? Ya kamata musulmi ya kalli wannan a matsayin ci gaba? Haka duk wanda ta tuhuma da duk wata tataɓurza da muke da 'yan fina-finan Hausa, duk da ke sun fi waɗancan sauƙi, cewa suna ɓata tarbiyya, duk wannan abin kenan Ali Nuhu ya zama jagoran abin. To saboda haka ni a gani na mai wannan maganar ya ma jahilci rayuwa balle addini. Sannan waɗanda ma suke fitowa suke cewa wai murna suke wa Ali Nuhu ya ci gaba, a'a, wani abu a taya shi kuka ne, domin ko me ake cewa ci gaba mai shiga rijiya. Kyautuwa a ce Ali Nuhu ya ƙarar da rayuwarsa a rairaye da kaɗe-kaɗe har ya kai shekarun da ya kai na girma, ya yi furfura a fuskar sa. Kyautuwa ya ce ya koma ga Allah. Ba kamata ya ce ya ƙara tsinduma a cikin fim ba. Ya ƙara tsinduma a cikin fim mafi hatsari shine duk wasu fina-finai na Najeriya kai ne shugaban su. A shakka wannan ci gaba mai shiga rijiya ne. Masu ƙaunar shi na gaske jaje ya kamata su yi masa, ba murna ya kamata su yi masa ba a matsayinsa na musulmi. To amma da ke mutane jahilai ne, kuma son zuciya riga ya katutu a zuciyarsu, sai suke ɗaukar wannan a matsayin ci gaba. Allah Ubangiji ya kyauta.